محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، ya jama'ar musulmi, muna godiya ga Allah maɗaukaki wanda ya kawo mu wannan lokaci a wannan rana mai albarka mai daraja, ranar Idul Fitr, waɗanda take da tasiri a cikin littafan musulunci a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ranar wajibi ne wato mu kasance mun gode ma Allah akan ta. Allah shi ne wanda ke mayar da taro kuma da idudduka, shi ka dawowa da sallar Juma'a da sallar da hamsu salawat da kuma idudduka na shekara guda biyu. Kuma Allah shi ne wanda ya halaka al'ummomin da suka gabata da rundunoninsu. Allah shi ne wanda ke tara mutane a wani yinin da babu makawa da gare shi, shine rinin alkiyama. Allah shi ne wanda baya saba alkawali. Ina shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, baya da abokin tarayya, baya da kishiya. Ina shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Allah ya salati gare shi da sahabbai ne da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Bayan Allah, wato ku ji tsoron Allah, kuma ku gode ma Allah akan ni'imomin da ya yi maku. Ku gode ma Allah akan cikawa azumin watan Ramadana da kun kai. Allah ya ba ku ikon kammala shi da falalashi. Ku gode ma Allah akan tsayuwar da kun kai ta watan Ramadana, kun ka ba da sallolin tarawihi da tahajjud. Wannan yana daga cikin mahi girman ni'imomin Allah da ya kai ma bayan shi. Allah ya cika muku waɗannan ni'imomi. Sannan ku roƙi Allah ya karɓa muku ibadodin da kuka yi a cikin wannan wata. Kuma ku roƙi Allah ya yahe muku kurakuran da kuka yi a cikin watan, wasu ibadodi da ba ku yi ba da ba daidai ba, da kuma wani wuri da kun kai sakakaci game da shi, kun kai ta batu ne, ku roƙi Allah ya yahe muku. Ku sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya azumci watan Ramadana yana mai ba da gaskiya, yana mai neman lada, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gafarta mai abin da ya gabata na zunubin shi. Don haka kun samu wannan falala, kun azumci watan Ramadana saboda Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadana ya biyo shi da azumi shidda a cikin Shawwal, to yana da lada kamar ya azumci shekara ne. Saboda wannan wata guda yana da falala ta azumin wata 10, alhasanatu bi ashri amsalha. Sannan waɗannan azumman guda shidda kowanensu na da lada azumi 10, wato azumin wata 2, matsayin azumin wata 2 suke. Don haka idan mutum ya azumci Ramadana ya biyo shi da azumi shidda cikin Shawwal, to kamar ya azumci shekara ne baki ɗaya. Don haka ku ba da ƙoƙarin ku wajen azumta waɗannan kwanukan shidda, amma ba za a haɗa da yau ranar sallah ba, sai dai gobe. Gobe ana iya ɗauka azumin sittu Shawwal, jibi ana iya ɗauka, har dai watan ya ƙare ko yayo shi ana iya yi. Ya ku mutane, ku tuna wato da wannan taron da kuka ga kun yi, ya zan tunatarwa gare ku ga wani taro da attahe wanda kowa da kowa da shi za a yi, shi ne taron alkiyama. Ya tunatar da ku wannan taron, wannan yinin da kuka tattaru a ciki ne, ya tunatar da ku da yinin alkiyama. Randa mutane ke tsayuwa a ranar alkiyama su hito daga cikin kaburransu zuwa ga Ubangijin talikai. Za su hito ne ƙawahuwansu suna babu takalma, za su hito babu takalma, kuma za su hito jikunkunansu na tsirara ba tufahi, idanunsu suna masu hitowa ƙuru-ƙuru saboda hirgita. Wannan yini shine wanda Allah ke kafa siraɗi bisa ga wutar jahannama, mutane su biya akan siraɗin nan su hurce gwargwadon ayyukansu, gwargwadon tserarsu da gaggawarsu zuwa ga aikin alkhairi, gwargwadon gaggawa tserewarsu bisa ga siraɗi su faɗa aljanna. Wanda ya kasance mai gaggawa aikin alkhairi a duniya, to shine mai gaggawa ƙetarewa siraɗi da gaggawa. Wanda ya zama mai jinkirin aikin alkhairi, Mai nauyin aikin alkhairi, mai kasara ga aikin alkhairi, wannan shine mai kasancewa mai jinkirin hurcewa bisa ga siradi gwargwadon aikin shi. Ya ku bayin Allah, ku yi ƙoƙari, ku yi rigengentu zuwa ga ayyukan alkhairi, ku yi rigengentu zuwa ga ayyukan alkhairi. Ya musulmi, ku yi tanadi wato ga wannan yini, ku yi mishi tanadin shi nashi na kanshi, yinin nan na alkiyama ku yi mai nashi tanadi, ko cewa za ku tsira. Ku sani abin da as sunna ga wanda ya hito zai tafi sallar idi, ya biyo wata hanya, in zai komawa ya canza hanya, shi as sunna ga mai tahowa idi. In dai abin zai sauƙaƙa, in abin bai wuya, to hanyar da ka biyo in dai ba wahala, to ka canza wata. Shi as sunna ga mai zuwa idi, kamar yadda ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan koyi ne da manzon Allah, kuma bayyanar da sha'airullahi ne, bayyanar da sha'airullahi ko ina a jiya, duk cikin gari ko ina a san ka zo, musulunci yayi ƙarfi. Ya ku musulmi, kamin ƙare wannan huɗubar tawwa, zan yi amfani da wannan da in yi ma su kuma mata nasu wa'azi na musamman, kamar yadda manzon Allah ya kasance yana musu wa'azi idan an ka zo sallar idi, bayan ya yi maza wa'azi sai shi musu wa'azi. Ina cewa ya ku mata, akwai abin da a bisa gare ku, wajibi ne ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah ga kawunanku, kuma ku yi tsoron Allah, ku tsare dokokin Allah, ku tsare dokokin Allah, kuma ku tsare haƙoƙin mazaizanku da ‘ya'yanku. Ya ku mata, ku ji tsoron Allah, gakku rabkanu, gakku ruɗu da abin da wasu wawayen mata suke aikatawa. Mina na wawayen mata ka yi shi ne fita zuwa kasunne, zuwa ga wasu wurare, suna hitowa suna mutabarrijatin, wato hita ta tsiraci, hita ta fitsaranci, kuma su sanya turare za su hita wanda zai waiwayar da mazaje zuwa gare su, kuma da kuranye huskokinsu, da kuranye hannayensu, da kuranye ƙawahuwansu, saboda a ga kwalliyar da sun kai ga hannayensu kuma da ƙawahuwansu, da sanya sutura wadda yake ba ta la tadur wa la tanfa'u, la tusmin wa la tughni min ju', suturar da suke sa wadda ba ta da amfani, ta ba su tuduce su. To ga ku ruɗu da irin waɗannan wawayen matan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai nau'o'i biyu na mata waɗanda suke waɗannan ni ban gansu da idona ba. Annabi ya ce ban gane su ba. Waɗanne mata ne nau'i biyu? Annabi ya ce akwai mata waɗanda adda tufahi amma tsirara suke, sun sa tufahin da bai da amfani gare su, tufahi mai laushi, tufahi mara kabri, tufahi na kwalliya wanda za su sa wanda yake bai da amfani, tasa amma kamar tsirara take, wanda tufahin na yana bayyanar da kare-karen jikinta da sufohin jikinta kaf. Wata rana in ba a yi hattara ba, wata hatta sa tuhon da zai bayyanar da launin jikinta ma. Wannan fitsaranci ne wanda bai kamata ba a same shi ga matan musulmi da 'ya'yan musulmi ba. To ga ku ruɗu da waɗannan wawayen matan waɗanda suke irin waɗannan kwalliyar, suna hita a cikin irin waɗannan tuwayen. Annabi ya ce mata na waɗanda suke da tuwayi amma tsirara, masu karkata ne, suna tafiya suna taƙama, suna rangaji, suna tafiya suna caccanza tafiya. Sannan kuma masu ƙoƙarin su karkatar da wasu mata zuwa ga irin shegen halinsu, ko kuma su karkatar da maza zuwa gare su. Manzo Allah ya ce kawunansu kamar tozon raƙumma, sun tattara gashi ko kuma sun tattara ragga sun aza bisa kawunan, sun yi abin da suke ce ma cuci maza, kamar kanun raƙumma, kamar tozon raƙumma. Waɗannan matan ne waɗanda annabi ya ce ‘yan wuta, ‘yan wuta. Ki sani tun nan annabi ya faɗa miki ke ‘yan wuta ce. Annabi ya ce ke ‘yan wuta ce. Kuma kun san akwai magana da annabi ya yi, ya leƙa wuta ya ga duk mahi yawa mata ne. Bala'i ya same ku, wallahi ku ji tsoron Allah. Akwai bala'i tattare da ku, akwai fitina, rayuwarku tana da ban tausayi ga irin halin da kuke shiga ciki ne. Babu komi face koyi da tsararrun mata, koyi da wawayen mata, koyi da jahilan mata, sai su sa ki hita daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daidai ki sa hijabi wanda zai ja miki ƙasa. Manzon Allah ya koyar da hijabin mace musulma ya ja ƙasa kwatankacin zira'i 1, In bai kai zira'i ba, ya zan kwatankacin ta kadaya. Amma duk hijabin da mace za ta sa yana bayyana da kawunta, wannan ba hijabi ba ne, ba sutura ce ta musulmi ba. Bai kamata a samu matan musulmi da irin wannan ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kanun su kamar tozon raƙuma, wato masu karkata ne, suna tahiya suna takama kamar tozon raƙuma wanda ya karkato. Waɗannan matan, annabi ya ce la yadkhulna aljanna, ba su shiga aljanna, ba su shiga aljanna ba, wala yajidna riha, ko kamshin aljanna ba su ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin yi hasara, kin yi hasara. Ba ta shiga aljanna, ba ki jin kamshin aljanna, saboda mugun halin da ki ɗauko na wasu 'yan iskan mata tatattu waɗanda suke rafkanannu jahilai, suna ɗaukar miki hankali. Ki bar shigar ki ta musulunci, ki ɗauki shiga waɗanda suke tsararru, shiga karuwai, shiga ainihin matan kafirai, matan arna. Matan arna suna ba ku shawa, kun shiga irin tasu. Waɗannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba su shiga aljanna, ba shiga aljanna ba, ko kamshin aljanna ba su ji. Kun san ko ta aljanna ana jin kamshin ta shekara 40 ko? Ko kamshin aljanna ba su ji. Wannan ya nuna kenan su ba yan aljanna ba ne, ba su ma kusa da shiga aljanna. Kun ga wannan bala'i ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi kashe game da wannan. In har lalura ta kama ku ta hita, ku tafi kasuwa ko ku tafi wasu wurare bisa ga lalura, to ya kasance wajibi a kanku ku sanya tufahi na musulunci, ku sanya sutura ta musulunci. In lalura ta kama kike hita, to ki hita ta musulunci. Sannan gas su ɗora muzahama da mata maza. Mace in tana tafiya, to ta rinka bi gehen hanya, ba inda za ta rinka maza su zungure ta, ta zungure maza ba. In cikin mota ne, ta san inda za ta zauna in lalura zama mota ta kama ta. Amma bai kamata da ke mace musulma kina kafaɗa kafaɗa da namiji, kina zunguran maza, maza na zunguran ki. Wannan bai dace gare ki matsayin ki na musulma ba. Sannan gasu rinka ɗauka sautukan su. Ga mace tana tahiya tana ɗaga murya ana jin muryarta. Kun san wata ba ta tashin surutu sai ta haito waje. Ita kawai abin da take so a ji muryarta, kuma tana yi tana kakkare muryar, tana samun muryar zaƙi saboda ɗaya ainihin ta karkatar da mutane zuwa gare ta, tana ƙawatar da muryar. To ga ku rinka wala takhdana bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun. Ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya shaye kowace mace ta musulunci, duk matan musulmi wannan ya shaye su. Sannan gasu sanya ma 'ya'yansu tufahi waɗanda ba na ƙwarai ba. Ke da aka ce ki sa tufahi na musulunci, kuma ki sa ma ɗiyarki tufahi musulunci. Wanda aka hana ki tsaranci, ga ki bari ɗiyarki ta bi tsaranci, ga ki bar ɗiyarki ta hito da wulaƙancin tufahi waɗanda suka sa wa musulunci. Sannan yadda aka hana ki sa turare, ga ki bari ɗiyarki ta sa turare ta fita. Wanda aka hana ki sa turare ke da. Kun san akwai wasu mata in an hana su sa turare, wai ai ɗayan su sun ka samu turare, tana ƙamshi ana jiya, wai ɗanta na ta samu turare ba ita, wai Annabi za ta wa wayo, musulunci za ta wa dubara. Ai ba kanta ta samu ba, ai ɗanta ta samu da an goye gare ta. To yadda an ka hana ki sa ma kanki, kuma ga ki sa ma ɗanki da kika goye da shi, don da wanda an gare ki da wanda an ga ɗanki duk guda ne, ƙamshin su duk tashi zai yi, kuma babu inda za a iyakance ƙamshin nan, inda duk naki ka kai na ɗanki zai kai nan ko na ɗiyarki. Saboda haka kake sa turare, kake sa ma ɗiyarki. Ki tuhahi na musulunci. Kuma ga ku yi kama da maza, mata ga ku sa tuhahin maza, ga ku yi kama da maza. Duk tuhahin da sun ka keɓanta ga maza, ba maza su sa mata su sa ba. In dai waɗanda suka keɓanta ga maza ne, to mace laihi ne, haram ne ta sanya su. Don Annabi ya la'anci matan da ke yin kama da maza, kamar yadda Allah ya la'anci maza da ke yin kama da mata. Su ma mata in sun kai shiga maza, Allah ya la'ance su, Annabi ya la'ance su. Saboda haka bayan Allah a ji tsoron wannan, a ji tsoron Allah a gyara. A bayan Allah, kamar yadda kuka sani, kuma kamar yadda bayani ya gabata, mun yi idi yau. Mi dalilin mu ya jama'a? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah. Bai halitta gare mu mu yi aiki ba sai mun san hukuncin Allah. Wai idin ga da muka yi yau, mi dalilin mu, mi a hukuncin Allah gare shi?
Dalilin mu hadisin Bukhari da Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. Shi addogaran mu, muna da madogara ko ba mu da? Mun yarda da wannan madogara? Wani in ya ce gan mu yi aiki da hadisin, ko kallon shi bai, ko kallo bai ishe mu ba, balle mu kula da shi. Annabi ya ce mu yi azumi saboda ganin wata, mu sha ruwa saboda ganin wata. To mun yi azumi saboda ganin wata, kuma yanzu mun sha ruwa saboda ganin wata. Mun bi Annabi ko mu bi ba? Allah ya sanya mu aljanna da ya kasa mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi insha Allahu ko gobe muna nan, wallahi duk wurin da wani ya saba ma sunnan Annabi, muna bari ne mu kama sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai saba ma sunnan Annabi kuma ya dubi ya gane mu baya gare shi. Wallahi da duk Annabi ya yi gabas kai yamma, to mu ba ganin mu cikin mabiyanka. Wallahi mun bi Annabi mun barka. Kuma biyan shugabanni wajibi ne, kowa ya san biyan shugabanni wajibi ne. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sam'u wa ta'atu haqqun wajibun idza umira bi ta'ati Allah wa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Annabi ya ce saurarawa da da'a haƙƙi ne wajibi in an kai umarni a wa Allah da'a, amma in an ce a saba ma Allah, Annabi ya ce fala sam'a wala ta'a, ba saurare ba da'a. Sannan annabinmu, wato khalifar manzonmu na farko Abubakar Sadiq, shi na a khalifar manzon Allah na farko. Kun yarda da haka? Me lokacin da aka khalifantar da shi, wansa haki yayi huɗuba, yake cewa cikin huɗuban nan tashi, yayi huɗuba mai tsawo mai fa'ida. Cikin huɗuban nan tashi yake cewa ati'uni ma ata'tu Allah wa rasula, fa in asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaikum. Sai ya ce ku yi min da'a in ni ma Allah da manzon Allah da'a, ku yi min da'a. Wace haka? Abubakar Siddiq ya ce in na saba ma Allah da manzon Allah fala ta'ata li alaikum, babu da'a ta akan ku, ba a aja ku min da'a ba. Yanzu shugabanni in za su yi koyi da Abubakar, me ya kamata su yi kenan? A haka ya kamata su yi. Amma mutum ya ce wai a bi shi, mutum da baki ne ya ce a bi ni a bar ni da Allah. Ko ku ko wawaye damƙaƙƙu jahilai ku ce kun san mutum ba bisa gaskiya yake ba, amma dai kun bi shi kun bar shi da Allah. An taɓa wagga hauka? Ka bi mutum akan bata ka ce ka bar shi da Allah, kamar ka bi Fir'auna ka ce ka bar shi da Allah. Fir'auna shugaba ne, sai a bi shi cikin bata. To duk wani shugaba da an ka bi cikin bata kamar an bi Fir'auna ne. Ba abin kowa cikin bata ya jama'a, cikin gaskiya ake biyayya ga mutane. Shugabanni ana bin su akan gaskiya. Mai adari kun ji Malam Siraju ya kawo hadisi wanda mai adari kanshi ya kawo shi, yake cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu da'a ga wani taliki game da saba ma Allah. Ba manzo Allah ya haka ba? To mu sai mu saki maganar manzo Allah mu zo mu yi da'a ga mutanen da ba su yi ma Allah da'a ba, su ja mu su kai wuta. Wallahi ba za mu bar ka ka ja mu ka kai wuta ba. In dai ka jagorance mu zuwa aljanna to mun bi ka, amma duk da ka ce kai jagoran mu ne zuwa wuta, wallahi insha Allah sai dai ka tai wutar nan kai kadai, sai ka tai tare da dabitattu. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah waɗannan ayyukan namu Allah ya gama su da karɓa. Allah ka ba mu muwafaqa a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'a, kuna shirye mu tafi tare da ku mu bi manzo Allah? Kuna shirye mu bi manzo Allah da ku? Kuna shirye mu bi Allah da manzo Allah? Kuna shirye da saba ma duk wanda ya saba ma manzo Allah? Alhamdulillah, Allah ya tabbatar da tahiyyar mu haka har rayukan mu su gare. Ina roƙon Allah ya muna gafara ya karɓi ayyukan mu. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.